'Yan Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. 'Yan Nijar, ina muku fatan alheri. Wato ana magana Amerika ta dawo, Amerika ta komo, ko kuma a'a ta turo sanata. To a nan wurin abin da za mu nuna ma ƙasa Amerika yau, ba sanata ba, ko Biden ya komo ƙasanmu da sunan cewar sun zo mu mai da hulɗa. Ya dama akwai hulɗa tsakaninmu da mu da su. To kuma hulɗa wacce iri? Kuma zuwa suke ci riba hulɗa? A tahiyar da ake hakullin ƙasashen nan, hulɗar da muke da su, su a wurinsu su ne suke taimakon mu, mu taɓa taimaka musu da komai ba. A kullum su ne wai suke taimaka mu, mu mu taɓa taimaka musu da komai ba, kuma ba su taɓa fitowa ba suka nuna cewa muna taimaka musu. To a nan wurin lokaci ne ya yi na kowane ɗan Nijar ya gane cewar ƙasarmu tana da martaba, ƙasarmu tana da daraja, kuma ƙasarmu tana taimakawa ita ma. A maimakon jiya da ake nuna cewar a mu ake taimaka ma, mu mu taɓa taimaka da komai ba. Idan aka tashi faɗin alƙalami a cikin ƙasashen duniya, babu wani alƙalami kullum da ake nunawa ƙasarmu kurin talaka ne mu, almajirai ne mu, yunwa gare mu. To wannan lokaci ya zo na cewar kowane ɗan Nijar ya gane cewa ƙarya ce, magana banza ce suke, ƙarya suke, kuma el gwada ta gwada, ga lokaci ya nuna. Tsawon rai da lahiya ya kawo ya nuna mu cewar a'a, san Amerika da su Faranshi da duk wata ƙasa wadda ta rena mu jiya, ƙarya suke, magana banza ce. Sannan a nan wurin ita Amerika da ta zo komo, to ta komo bisa kan me? Ta komo bisa kan cewar ta gane cewar ta yi kuskure. Amerika ta dawo da sunan cewar a'a, ta gane duka sharrin da ta kulla jiya ya warware. Ta dawo don saboda cewar ta yarda cewar mu ƙasa ne, 'ya'ya ne mu, mutane ne mu, ƙasar mu ce. To idan haka ne, babu laihi a ba ta daidai inda za ta zamna, kuma daidai bakin hulɗa. Idan ta wuce haka nan, to ita ma ta tattara ta ta ba mu wuri. Saboda idan suka duba su kansu Amerika, suka duba baya abin da suka aikata a duniya, to su da kansu za su san cewar darajarsu da mutuncinsu a cikin kashi 10, kashi 8 ya zube. Amerika su tsaya su yi nazari su ga abin da suka yi a Gabas ta Tsakiya daidai ne. Sannan Amerika tana iya hutuwa ta zana ƙasashen da ta wargaza saboda a sun ƙi yarda, shugabanninsu sun ƙi yarda da abin da suke so. Magana demokaradiyya suke, demokaradiyya ƙarya ce. Siyasa gaskiya ne, amma demokaradiyya ƙarya ce. Demokaradiyya a wurinsu mulkin mallaka ne. A yi zaɓe, wanda duk zai biya musu buƙata, ko bai ci ba zaɓen, shi ya ci. Sannan ɓangaren mulki, duk shugaban da zai biya musu buƙata, ya musu abin da suke so, to shine nasu. Don haka jama'a, babu wata ƙasa a duniya wadda Amerika take ganin darajarta, take riƙe da ita da mutunci banda Isra'ila. Duk duniya babu wata ƙasa wadda Amerika take tallafa ma banda Isra'ila. Kuma a nan wurin Amerika ƙarara cewa ta zo ta taimake mu, a mu ma in muka barta ta zo muka mai da hulɗa da ita, mu ma mun taimake ta. Saboda ai zaman da ta yi a nan mun san me take yi. Daga nan take kare maradinta wanda suke cikin Najeriya zuwa Afirka ta Kudu. Daga nan take kare maradinta wanda suke bin ta ruwan Somaliya. Don haka ko bata faɗi ba, mun sani. A nan wurin sako wanda za mu tura ma Amerika, Amerika ta gane cewar a jiya ta wuce, magana yau ake. Yau 'yan Nijar mun ɗauki kafa mun sosa idanmu cewar ƙasarmu tana da daraja, ƙasarmu tana da mutunci. Sannan babban tashin hankalin Amerika a nan wurin jama'a, wannan uranium ɗin ne. Ita tunaninta ka uranium ya shiga hannun Iran. Uranium namu ne. Allah ya san ya halicce mu, ya ba mu Nijar, ƙasar mu ce. Ya zo ya halicce su, ya zubda su a can yankin Amerika, ya ce ƙasar su ce. To don haka Allah ya riga ya kasa komai, ya ba kowa komai. Allah shi ya ba mu Nijar kuma ya ba mu arzikinmu.
Don haka Amerika ta riƙe arzikinta, mu riƙe arzikinmu. Hulɗa ta ƙasa da ƙasa, hulɗa idan babu cuta, babu zalunci, babu zagon ƙasa, to da kowace irin ƙasa muna yi. Sannan Amerika da ta dawo, in ta dawo ne don ta shirya mu shari ta sa a kanta, ba za su ci nasara ba, ba za su ci nasara ba. Duk mutumin da zai nemi Nijar da shari a yanzu, sharin shi kanshi zai koma, saboda an daɗe ana mu shari, an daɗe ana cutar mu a duniya. A yanzu mun gaya wa Allah, Allah ya yarda, kuma Allah nan shine ya ce ka ai zalunci. Amerika, kun daɗe kuna karya ƙasashen duniya da ku da ƙungiyoyinku na NATO. Kun daɗe kuna zalunci a duniya. A yanzu ƙarshen zalunci ya zo. Allah ba zai zalunci ba, saboda ai duk farko yana da ƙarshe. To don haka 'yan Nijar, a nan wurin duk mai barci ya halka. Zancen cewar a'a, wata ƙasa ta zo don tana da ƙarfin makamai ko kuma tana da wani tsari na shari, ta zo ta shirya mu shari a cikin ƙasar mu, ko don ta burkita mu ƙasa, ko don ta ɗora mu shugaban da take so, to a nan wurin bijirewa ta zama wajibi. Kuma kiyawa ta zama wajibi. Dama muna bisa dokin naƙi, mun ƙi a cuce mu, mun ƙi a yaudare mu, mun ƙi a burkita mu yadda ake so. To don haka Amerika, ba ma Amerika ba, duk ƙasar duniya, mu ba ma rigima da kowa, ba ma neman rigima da kowa, ba ma shirya ma kowa shari. Amma duk mutumin da shirya mu shari, duk ƙasar da ta shirya mu shari, shari zai koma a kanta. Magana banza sunanta magana banza, kowa yi ta. An zo a taimake mu yau, kuma mu mu taɓa taimakawa kowa ba. A ɗauke mu kamar dai ba mu san abin da muke ba, a maida mu kamar dabobi. Kuta mu ne, tamowa mu ne, yunwa mu ne, talauci, duk shari na duniya mu ne. Kuma yanzu yau ake zance wai wai mun ce a tahi kuma an dawo. Yo, ƙarya sunanta ƙarya, ga ta ƙarar a hili. Yaudara sunanta yaudara, ga ta a hili. Zamba sunanta zamba, to ba mai ƙara zambata mu. Ya an zambace mu jiya. Demokaradiyya wadda suke mulkin mallaka ne a kaikaice su ɗo a zo a yi zaɓe, shugaban da zai biya musu buƙata shi ya ci zaɓen, ko da ba shi ya ci ba. Sannan suka yi siyasa banza a duniya cewar a su shugaba shine nasu, ba ruwansu da al'umma. To wannan lokacin ya kare, gadon bayan Amerika ya kare, gadon bayan shari wanda suke ya kare, ba za mu yarda ba. Don haka 'yan Nijar, daga yanzu mu sa ido, mu daɗe ƙafa wandon mu, kokowa sabuwa. Kokowa sabuwa na cewar ƙasar mu yanci gare ta, daraja gare ta. Abinda aka binne jiya, martabar ƙasar mu ta hoto hili. Yau kowane ɗan Nijar ya yi tsaye a gaban kowane ɗan ƙasa, ya yarda da cewa ƙasar mu, wato duka sharin da aka mata jiya da waƙe da aka mata na lalata, ƙarya ce. Ko gaban wa ɗan Nijar ya yi tsaye ya ce ma mutum ƙarya yake idan ya ce ƙasar mu matalauciyar ƙasa ce, ko a kowace ƙasa ta duniya. Ga ta gwada ta gwada. 'Yan Nijar, ina muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu, Allah Ubangiji ya ba mu alheri, Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu daga sharrin masu shari, masu neman ƙasarmu da shari. Allah ka fi mu sanin su. Allah ka mu garkuwa da su. Allah ka mu garkuwa da su, ka kare mu da karewa ka Allah.